Subhanallah, har cikin 'yan uwa wannan karatun ya shiga. Saboda haka batun cewa mutum wai nonon matarsa lafiya lau mutum zai iya sha, lafiya lau ya sha, ɗansa ya sha ba komai. Ai bai huda, ai bai kai. A dai kula. Wannan karatun kai mai Ƙur'ani ba naka ba ne, na 'yan littafi ne. Wallahi ba naka ba ne. Domin su 'yan littafi abin da suka kai makurama, abin da suka faɗa shine ita fa ma shayarwar ma akwai ma adadin shayarwar da kwata-kwata ba su haramta aure ma, ko ba ta haramta aure. Suka ce ma aya ce ma ka cokama a Ƙur'ani. Ita ayan bari ka je da take. Wani dogon hadisi ne ba ɗan dogo ba, isnadi na da tsayi. Yace akhbarana Abul Hasan as-Sarkhasi, ya ce anba'ana Zahir bin Ahmad, anba'ana Abu Ishaq al-Hashimi, anba'ana Abu Mus'ab an Malik an Abdullah bin Abi Bakr bin Muhammad bin Umar bin Hazm an Umrata bint Abdurrahman an Aisha Ummul mu'minina radiyallahu anha. Daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, daga farko dai wane ya ba mu labari, shi kuma ya ce wane ya ba mu labari, dan wane, shi kuma ya ce Abu Ishaqa ne ya ba mu labari, shi kuma ya ce Abu Mus'ab shi ya ba mu labarin, shi kuma Abu Mus'ab ya samu labari ne daga Malik, shi kuma Malik ya samu daga Abdullahi dan Abubakar dan Muhammad dan Umar dan Hazam, shi kuma wannan din ya samo ne daga Umra bintu Abdurrahman diyar Abdurrahman, ita kuma ta samo an Aishata Ummul mu'minin radiyallahu anha, daga Aisha diyar mu uwar mu'mine, Allah ya kara mata yadda, annaha qalat, ita Aisha tace kana fi ma anzalallahu fil qur'ani, na daga cikin ayoyin da Allah ya saukar a cikin Alqur'ani cewa ashru rada'atin ma'lumatin ya harumna, shayarwa mai sunan shayarwa guda 10 sanannu, cewa wance ta shayar da shi yau, ta kuma shayar da shi bayan wata ɗaya, ta shayar da shi jibi, har so 10. Kowa ya san cewa ta shayar da shi so 10, to wannan shine ya haramta aure. Amma dan sha ɗaya ko biyu bai haramta aure. Thumma nusikhna, su waɗannan cewa ashuru rada'atin sai aka share su bi khamsi ma'lumatin, cewa a'a yanzu an tashi daga 10 ya dawo 5, shayarwa guda 5 sanannu su ne suke haramta aure. Ka san inda matsalar take? Ruwaya sai ta ce fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, mana ya koma zuwa ga Allah, manzon Allah yayi wafati, ya rasu. Wa hunna, su waɗannan ayoyin khamsu rada'atin ma'lumatin yuhramna fi ma yuqra'u min alqur'ani, suna daga cikin ayoyin da ake karanta na alqur'ani. An fahimci karatun? Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ya koma zuwa ga Allah, su waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyin da ake karanta a Qur'ani. To yau kuma suna ina? Arama. Kake shingida taso. Magana za mu yi da kyau da kyau arama. Allahumma amin. Arama.
Sai dai bayan gida.
Sai dai bayan gida. Ma fauka sittina. Ba ta cikin Qur'ani. To wanda ya yadda da wannan hadisin to ya ce maka Qur'ani bai cika ba.
Gaskiya.
Ka fahimci karatun? Wanda ya yadda da wannan maganar ya ce maka Qur'ani bai cika ba, akwai ayoyin da babu a ciki. Tunda dai wannan ayar na daga cikin ayoyin da manzon Allah ya wafati ya koma zuwa ga Allah ana karanta ayoyin. Amma kuma yau ga Qur'ani muna karanta Qur'ani daga Fatiha zuwa minal jannati wan nasu babu. To kenan Qur'ani ya zama naqis ko ya zama kamil? Ya zama naqis. Ya cika ko bai cika ba? Bai cika ba a tunaninsu. Mu kuma Qur'ani abin da ya tabbatar mana shine innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To Qur'ani baka isa ka rage ko ka ƙara ba. Zaka batun cewa an rage ayoyin Qur'ani wannan ba mu yadda ba, ƙarya ne.
Cewa wannan tana daga cikin ayoyin Qur'ani da suka sauka har manzo Allah ya fati ana karanta su, ba a yi ba. Mun fahimci karatun?